Zuciya. Yana da kyau mace ta rinƙa jin tausayin mijinta, saboda gujiba-gujibar neman abincin da za a ci ma kaɗai ya ishe shi. Saboda haka yana da muhimmanci idan ya dawo gidansa ya samu nutsuwar zuciya. Namiji ba zai samu nutsuwar zuciya ba sai idan har matarsa tana nuna masa soyayya da ƙauna. Wata rana Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a gida, ita kuma Khadija tana shirya masa abin da za ta bashi wanda ta san zai fi faranta masa rai. Sai ta je ta ɗauko mazubi ta zubo nono ko ruwa ne a cikinsa ko kuma dai wani abin sha. Kafin ta zo gurinsa sai mala'ika Jibrilu ya je wajensa ya ce, ga Khadija nan zuwa tana ɗauke da abin sha za ta kawo maka. Idan ta zo ka ce Allah na gaishe ta, kai mata bishara da gidan aljanna, gidan da ba a ɗaga murya a cikinsa, sannan babu hayaniya. Don haka Khadija babbar abar koyi ce ga dukkanin mata na duniya. A duk lokacin da aka ga miji yana cikin wani hali na damuwa, rarrashi ake yi. Saboda haka duk wanda ake kyautatawa ya sani, muddin mace ba ta nuna halin kulawa da yanayin da mijinta ya samu kansa a ciki, ba za ta samu shiga aljanna ba. Yawan yi wa miji laifi yana sanya sonki ya ragu daga gare shi. Don haka idan kishiya ce kike da ita, idan ta fi ki nuna ladabi, zuciyar mijinki za ta fi ƙaunarta. Ke kuma ki dawo kina cewa wance ai ta yi masa asiri, ta raba ni da mijina. Kishi babu mutumin da zai taɓa cewa kada mace ta yi kishi, amma ana so ta yi shi da hikima a sauƙaƙe. Wannan yana matuƙar taimakawa 'ya mace ta samu ƙima a gurin mijinta. Nana Aisha ta yi kishi, kaga kenan babu yadda za a yi ka ce mace kada ta yi kishi. Ita da kanta Nana Aisha take cewa bata taɓa yi wa wata mace kishin da ta yi wa Khadija ba. Amma daga lokacin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar mata, sai ta ɗan sassauta ta daina. A cikin wani hadisi an faɗi cewa akwai kishin da Allah yake so, da akwai kuma wanda baya so. Don haka sai a ɗau wanda Allah ke so, kishin da ke da akwai tuhuma a cikinsa, kamar wa alaikum salam. Kamar matar da ko yaya mijinta ya ƙara lokaci akan lokacin dawowarsa gida, sai ta tuhume shi da jin ina ya je. Da zarar kuma ta ga ya shigo gida yana faɗa, sai ta ɗauka wata ce ta ɓata masa wani abu, sai ta ɗauka wata ce ta faɗa masa wani abu ya ji daɗi. Don haka sai mace ta zama tamkar 'yar sanda a wurin mijinta, kullum cikin tuhumarsa take da binciken laifinsa. Babu yanda zaki tunkare shi da magana mai daɗi saboda kishi. Rashin sauƙaƙa kishi shi ke janyo wa mace zuwa wurin bokaye ko malaman tsibbu wai yayi mata roƙon Allah don kada yayi mata kishiya. Idan kuma ya riga yayi burinta, ya za a yi ya raba kishiyar da mijinta, ta yadda ta ba da ko mene, idan dai kuɗi suna magani, to sai wance ta bar gidan nan. Bokayen nan fa fasikai ne, maƙiya Allah, babu yadda za a yi su ce miki ki ji tsoron Allah, sai dai su sanya ki yin shirka ko tsafi, a ce a kawo gashin wance ko a ɗauko wani ɓangare nata na tufafinta don juyar mata da hankali da karkata a kanta.
Ya karkata a kanta ita kaɗai. To ki sani, ko da kin yi nasara a nan duniya, to ranar gobe kiyama makomar ki wuta ce, kuma babu mafita, babu fita. Irin waɗannan matan ba su da aiki, sai dai yau a faɗa ma kishiya, gobe ta yi ma mai gidan, sai zaman gidan ya koma zaman masifa ne. Wata kuma ba kishiyar ce za ta ɗanɗana ba, mijin ne. Kullum burinta yaya za a yi mijin ya bar duniyar nan gaba ɗaya, saboda kowa ma ya mutu kowa ya rasa. Saboda akwai matan da suke kunna wa mazajensu wuta su ƙone, kowa sai ya rasa. Wata macen kuma kishinta yake hana ta cin abinci, sai dai aga kullum tana ramewa. To waɗannan su ne nau'ika na kishi wanda bai kamata mace ta yi ba. Idan kin ji kishi ya taso miki, sai ki yi istilaza, a'uzu billahi minash shaitanir rajim, shaiɗan ke zuga ki. Kulawa da addini. Mace ta zamo mai kulawa da addininta yana janyo mutunci da ƙima. Umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, ta yadda duk abin da Allah ya ce ana ƙoƙarin yi da kuma barin wanda ya hana. Allah da kansa yake cewa da matan Annabi ba fa ɗaya kuke da sauran matan duniya ba, sai kin yi taƙawa da ƙoƙarin hailala, istighfari, zikiri. Sai abu na ƙarshe ne haƙuri da rashin miji. Misali,